Bismillahirrahmanirrahim. Rashin godiya. Babi na 13. Fadila, ki je na sake ki saki ɗaya. Huzaifa, me ka ce? Cikin faɗa da kuka take maganar. Ya ce, ki fice min daga gida Fadila, na gaji. Ta ci gaba, ni za ka saka saboda wannan karuwar? Har da me ta fi ni, matar da ta gagara zaman gidan miji. Kai ne mijinta na uku fa. Aishatu dama ta gama ƙulewa sosai ta ce, Fadila, kin san da me na fi ki? Fadila ta jefa mata harara. Aishatu ta rinƙa tafiya a hankali tana juya jiki. Jikin da yake tada hankalin Huzaifa. Yana ganin ta fara tafiya ya ce a ransa abin ya zo. Ba ta tsaya ko'ina ba sai gabansa ta kashe masa ido. A hankali take magana amma yacce Fadila za ta ji. Da irin wannan karuwarcin na fi ki, sai ta hura masa iska a fuska. Ya lumshe ido har ya so ya manta a gaban Fadila suke. Ta sake hura masa a kunne. A hankali ta ce, "I love you, baby." Sai ta ƙarasa rage tazarar da ke tsakaninsu ta hanyar haɗa bakinta da nasa. Wani shock ya ji har ƙafarsa ya biye mata. Ita kanta ta manta a inda take. Shi ma kamar mai raɗa ya ce, "I love you too, Aish." Ƙiris ya rage zuciyar Fadila ta buga. Ta dafa ƙirji tsananin kishi na damunta. Kujera ta ɗauko za ta kwaɗa musu sai suka ji sallamar Malam Habu mai gadi. Faɗuwar kujerar hannun Fadila ya sa suka kula da abin da ta yi niyya ma. Da ƙyar Huzaifa ya iya cewa, Malam Habu, ya aka yi? Ya ce, Yallaɓai, ana sallama da kai ne a waje, ya ce sirikinka ne Malam Sa'id. Suna shiga gida Aishatu ta fara tattara kwanukanta da su Aliya suka ɓata. Huzaifa na ganin ta ya ƙwala wa Fadila kira ta fito a sanyaye ita a dole ta shiryu. Ya sha kunu, wa kike jira ya gyara wurin nan? Ki zo ki ɗauke ki wanke mata kayanta. Fadila ta ce, dama tsintsiya zan ɗauko. Aishatu, bari zan ƙarasa. Ita ma Aishatu ta ce, haba ki bari kawai, ta ci gaba da tattara kayanta. Sai da ta gama gyara wurin sannan ta koma kicin ta ɗumama sauran sos ɗin ragowar wainar da ta ajiye saboda su Aliyun, ta haɗa masa a tire daban ta kai masa. A kwance ta same shi ya rufe idanuwansa. A bakin ƙofar ta tsaya ta kasa shiga ɗakin. Wannan kunyar tasa da take ji kada a ce ta munafurci ce shi ne tunaninta. Lokaci ɗaya take ajiye ta a gefe. Sai buƙatarta ta biya kuma kunyar ta rufe ta. Anya yau ba ta zaƙe da yawa ba kuwa? Da wane ido zan sake kallon sa ma? Zancen zuci ne ya fito fili don ba ta san maganarta ta ƙarshe ta fito ba. Ji ta yi ya ce, da waɗannan idanun masu rikita wa Huzaifa lissafi mana. Yana maganar yana tahowa gabanta. Tire ɗin hannunta ne ya fara rawa saboda yacce ta ruɗe da irin kallon da yake mata. Ba tare da ya daina kallonta ba ya sa hannu ya ɗauke mata tire ɗin. Gaba ɗaya ta ƙarasa rikicewa ta soma in'inar ƙarfi da yaji. Am dama na ce. Ya ɗan kalle ta, kika ce me? Na ce ka yi ko za ka yi haƙuri a kan ɗazu? Huzaifa ya jawo hannunta ya zaunar da ita a kan kujerar tebul ɗin da yake aiki. Ya zauna a gabanta amma ya juya mata baya. Duk a takure take jin kanta sai ya kwantar da kansa a cinyarta. You were saying na yi haƙuri, haƙuri a kan me? Ta yaya ma za ta iya magana a yadda suke ɗin nan? Ta yi shiru kamar ruwa ya shanye ta. Daga kwancen ya ce, na ɗauka ma za ki ba ni haƙuri ne for kissing me. A ranta ta ce, ashe ya ji haushi. Da saurinta ta ɗaga kai sama, eh shi ne dama na ce ka yi haƙuri ai. Huzaifa yana lura da reaction ɗin Aisha ɗinsa. Komai nata yana ba shi sha'awa ya ce, kada ki damu fa zan rama ne kawai. Ta ce, za ka rama kuwa? Eh, yanzu if you don't mind. Ba ta san lokacin da ta ture masa kai ta rufe kanta a toilet ba. Dariyarsa ta rinƙa ji daga ciki ya ce, ki fito ki ba ni abinci kafin na suma. Sai da ya yi la'asar ya tafi gidan Umma. Ta matsa masa da tambaya, Auta mai ya faru ne? Jiya ka ɗauko yaran nan daga gidan Shukuriya yau ka turo su ƙofar Aliyu ko takalmi babu. A taƙaice ya sanar da ita abin da Fadila ta yi amma bai sanar da zancen saki ba. Umma duk haƙurinta ta yi ta faɗa. Ta ce, ni sai in je har gidan naka wallahi. Haka kawai daga yin aure wannan da iyayenta sun ji ai rai zai matuƙar ɓaci. Kuma shi ne ka rufe mun. Ban san an fasa mata kayan ɗaki ba sai yau. Yaya Kubura ta ce, Umma mun kusa gama komai don gobe za mu karɓo kayan a yi jere. Faɗan sai ya dawo kan Kubura, haka kika iya ke kuma gyara gidan wani. Tun wuri ki daidaita da mijinki ki koma.
Kubra ta yi ma Huzaifa alama da ido, mu bar wurin nan tun wuri don ran Umma ya ɓaci. Wasila ba ta sha wuyar samun namba ɗin Fahad ba, don akwai ta da shige-shige. Yacce ta ɗau zafi ko mijinta ne ya ƙara aure sai haka. Ana turo namba ɗin ta kira shi a lokacin sun gama faɗa da Yohanasu duk a kan rashin haihuwa. Kowa yana ganin laifin ɗan uwansa. Wasila ta kira bai gane ko wace ba ta ce ba zai gane ba. Tana son su haɗu ne a kan maganar Aishatu ne. Nan da nan ta samu attention ɗinsa ya ce zai zo Kano ranar Asabar. Suka tsayar da wurin haɗuwarsu. Da murna ta kira Fadila ta sanar da ita ta yi mata godiya sosai. Tana ajiye wayar ta yi dariya, sai na nuna miki Fadila ba sa'ar yinki ba ce. Yinin ranar har Huzaifa ya dawo ko kallon banza Aishatu ba ta samu daga Fadila ba. Sai dai ta kasa sakin jikinta da ita. Sai da ta gama abincinta na dare ya dawo lokacin tana wanka. Ɗakin ya sha gyara da turaren wuta mai daɗin ƙamshi. Jikinta ma sai da ta daɗe tana turarawa bayan ta yi wanka. Ciwonta ya yi sauƙi sosai don babu ƙuraje ko ƙaiƙayi. Discharge ne ya rage shi ma kuma ba shi da yawa kamar da. Shi ya sa ba ta wasa da shan magani ko kaɗan. Sanin ba ya gida ya sa ba ta shiga toilet ɗin da kayanta da za ta canza ba. Fitowarta ta yi kai tsaye da kaskon turaren wuta a hannu. Ai tana ganinsa ta koma da gudu saboda towel ne kaɗai a jikinta. Ta ɗan leƙo da kai, "Dakta," sai ya harare ta ta yi saurin gyarawa, "Baby don Allah ga hijab ɗina can a kan abin sallah." Ya yi mata murmushi, "Ni na gaji hijab ɗin nauyi kada na faɗi garin ɗauka." Sai ta koma ciki ta rufe ƙofar. Shiru-shiru ya ji ba ta fito ba. Ya ɗauki hijab ɗin ya miƙa mata. Haka ta fito tana sunne-sunnen kai ta kwashi kayan shafe-shafenta da kayan bacci za ta koma toilet. Huzaifa ya saurin tashi, "Kin ga shirya abinki, kada ki je ki kwaso mutanen banɗaki ki rinƙa duka na cikin dare." Ta san tsokanar ta yake saboda labarin Fahad da ta ba shi. Ta yi dariya, duk mijin da baya jin magana ake zanewa ai. Shi dai Huzaifa sai ya fita ya bar ta ta shirya. Yana cin abinci yana ƙara gode wa Allah da ya haɗa shi da Aishatu. Komai nata tsaf, saɓanin yadda ya saba gani a nasa gidan. Yau ba yadda ba ta yi ba a kan ya kwanta a ƙasa ya ƙi. Ta ce to ita za ta koma ƙasan ma ya ƙi. Suna ta rigima da wasa ta sauke filon ƙasa ya ce in dai za ki kwanta a ƙasa ki zo na rama abin da kika yi min. Kafin ya gama magana ta dawo da shi kan gadon ta yi kwanciyarta a can gefe. Kusan awa ɗaya da kwanciyarsa amma babu wanda ya yi bacci. Juye-juye kawai yake tsakanin hannunsa na hagu da na dama baccin ya ƙi zuwa. Duk da duhun ɗakin ya san ita ma ba baccin take ba. Shiru kawai ta yi ta kasa juyawa ma kada su fuskanci juna. Bargon da ya rufe da shi ya yaye duk a banza ya yi tsaki kawai. Ya sa hannu ya janyo Aishatu jikinsa. Ta fara ƙoƙarin zillewa ya yi mata raɗa a kunne, "Let's stop pretending ko Aish? This is what we want." Ya ji ajiyar zuciya, "Sweet dream my Aish. Amma ki yi addu'a kin ji ko?" Daga haka bai sake magana ba sai ƙanƙame ta da ya yi ta kwanta kan ƙirjinshi a haka suka yi barci. Daga ranar suka ƙara shaƙuwa da juna sosai. Idan ya fita aiki sun rinƙa waya da tes kenan. Sabon jere su Yaya Zainab suka yi mata wanda dole ya fi na da kyau da tsari saboda tsadar kayan. Ana aikin jeren Fadila ta shigo suka gaisa ƙarshe ma dai da ita aka ƙarasa aikin. Su Saddiƙa sun yi mamakin ta sosai. Aka gama Aishatu ta koma side ɗinta. Bayan kwana 2 Anty Sauda ta zo da su Islam suka yini a gidan. Sun sha hira sosai don Aishatu da ƙyar ta bari suka tafi. Ita dai Anty Sauda shawarar zaman lafiya da riƙe gaskiya ta ba wa Aishatu. Kuma ki dage da yawan godiya ga Allah bisa ni'imar da ya yi miki sai ki ga ya ƙara miki. Kuma ki kasance harshenki ba ya rabo da azkar. Da za su tafi kayan kwalliya ta haɗa wa yaran suka tafi cike da murna. Tsakanin Fadila da Huzaifa ma zaman ya ɗan daidaita, tunda ya ga ta daina abubuwan da take masa. Hatta ɓangarenta ma tana gyara shi sama-sama. Main falon gidan kuwa Huzaifa ya kafa dokar duk mai girki ita za ta gyara shi. Ana haka mai aikin Fadila ta dawo. Ba ƙaramar murna ta yi ba don ɗan gyaran da take yi ji take yi kamar ta shekara tana abu ɗaya. Aliya da Aliyu sun dawo gida Huzaifa ya kai su ɗakin Aishatu da kansa. Aliya sai raɓe-raɓe take a jikin bango don ta fi Aliyu wayo. Huzaifa ya ce musu wannan ita ma mamanku ce kun ji ko? Daga yau nan ne gidanta kada na sake jin kun kira ta da wani suna mara daɗi sai na zane ku.
Aishatu ta yi murmushi ta miƙa musu hannu. Ku zo mu gaisa. A ɗan tsorace suka ƙarasa gabanta suka miƙa mata hannu. Ta ba su sweet har da ice cream. Daga nan suka saki jiki har da cin abinci. Tana ta musu wasa Aliya ta ce, Momi ta ce mu rinƙa kiran ki Mama. Abin ya yi wa Aishatu da Huzaifa daɗi. Suna cin abincin Aliyu ya ce, Mama abincinki ya fi na Momi daɗi. Za ki dawo da ni nan ɗakin? Huzaifa ya ce, kana son dawowa ko? Ya ce, i Abba. Ita Aliya sai ta zama 'yar Momi ni kuma ga mamana. Ya koma cinyarta ya zauna. Huzaifa ya raɗa mata, Maman Aliyu yaushe za ki masa ƙani ne? Kai ta sunkuyar ta ce, ba rana bare wata. Ya yi dariya, kin kusa gama shan magani dai. Saboda haka ku fara saka rana. Fadila ke ta kai kawo a ɗaki tun rana da ta ji labarin tafiyar Aishatu da Huzaifa Umara, ta nuna ɓacin ranta a fili. Ba Umarar ba ce ta dame ta kamar tafiyar da za su yi tare. Duk inda Huzaifa zai je tare suke zuwa ko bayan ta fara haihuwa ba ya yarda ya tafi ya bar su a gida. Yau ga tafiyar tana ji tana gani zai yi da Aishatu. Hawaye mai zafi ya sauko mata. Ba ƙaramin daurewa take ba. Da tana gani Aishatu ke shigar mata ɗakin miji. Huzaifa na ɗaki shiru har 12 saura na dare Fadila ba ta shigo ba. Ya kira wayarta ya ji shiru, ba ta ɗauka ba har sau uku sai ya tafi ɗakin nata. Ba ta cikin falo ya duba ɗakinta har da na su Aliya ba ta nan. Hankalinsa ya ɗan tashi, ya tafi ɗakin Aishatu. Da sallama ya shiga ya ganta tsakiyar yara suna bacci. Daɗi da son Aishatu ya ƙaru a zuciyarsa. Cikin ƙanƙanin lokaci ta siye zukatan yaran. Rufe musu ƙofa ya yi ya koma. A tsakar falo ya ganta ta buɗe baki, ganin daga ina ya fito ta fara halin. Kuka take, yanzu Huzaifa ranar girki na ma sai ka shiga ɗakin Aishatu. Ya ce Fadila kenan. Ɗakin ki na duba ban gan ki ba, su ma yaran ba sa nan shi ya sa na zo dubawa. Ta yi gaba kawai ta shiga ɗakinsa ya bi bayanta. Wai meye yake damun ki ne Fadila? Dole ka ce meye yake damuna mana. Don cin amana sai ka biya muku zuwa Umara ku kaɗai. Idan adalcin za a yi, ai da ni za ka fara zuwa sannan wani lokacin ka je da ita. Huzaifa ya yi ajiyar zuciya. Fadila rigima, to ai ba ni na biya ba, Alhaji Sabi'u ne ya biya mijin Yaya Zainab. Kuma idan ba ki manta ba mun je Hajji da Umara da ke, wacce ƙasa na taɓa zuwa ba tare da ke ba ma? Hararsa ta yi kafin ta ce ƙaryar banza. Yanzu ka fara aure da bai taɓa biya maka ba sai yanzu. Kun je kun gama ƙulla munafurcinku shi ne za ka faɗa min son ranka. To dole ka san yacce za ka yi da ni, wallahi don ba zan zauna gadi ba. Zancenta ya ƙara ƙular da shi, ya daure ya ƙi magana. Wuri ya samu ya kwanta ta fita tare da bugo ƙofa. Ba ta jima ba ta dawo da sauri, Huzaifa ina 'ya'yana? Na duba ba sa ɗakinsu. Yana daga kwance ya ce suna ɗakin Aishatu. Fita ta yi da gudu, wallahi ba za su kwana a can ba. Haka kawai kai ɗin na haƙura kuma yaran ma namu ne yanzu mu biyu. Ta haifi nata mana tunda da ita zuwa ɗakin miji. Huzaifa ya ce, na rantse miki idan kika fita daga ɗakin nan sai ranki ya ɓaci. Sai ki rinƙa abu kamar wata jahila, ki fitan na gani. Dole ta haƙura ta kwanta tana bambami. Can ya ji ta ɗan matso kusa da shi, Abban Aliya ka yi bacci ne? Mm, Abban Aliya ka yi haƙuri da abin da na yi. Ji ya ta riƙe masa hannu ya yi ɗan murmushi ya sake rintsa ido. Shiru ya mata 'yar rainin hankali kawai. Ta iya shafa wa idonta toka sai tata ta kawo ta ta shiga kwantar da kai. Kafin ya dawo daga masallaci da asuba Fadila ta buɗe wata durowa za ta ɗauki ɗan kuɗi yacce Wasila ta ba ta shawara, wai idan ba ta ɗauka ba Aishatu za ta kwashe. Tana cikin nema ne ta yi karo da kwalayen magungunan Aishatu. Ta ɗauka tana jujjuya su a hankali ta rasa gane ko na maye. A iya saninta Huzaifa ba ya shan wani magani, waɗannan kuma an sha da yawa a ciki. Tana ta jujjuya abin a ranta sai ta buɗe takardar cikin ɗaya tana karantawa, ta ga an ce kada mai ciki ta sha. Sannan a ce idan an daina ganin discharge sai mace ta daina sha. Hannunta har yana rawa ta kwafa sunan maganin a wayarta, don ta tabbatar na Aishatu ne tunda mace ake ta ambata. Haka Huzaifa ya dawo ya same ta a kan gado tana browsing, bakinta buɗe cike da mamaki da fargaba. Yanzu Aishatu na fama da mugun ciwo irin wannan shi ne ya auro ta? Kuma dole ya san da ciwon tunda haka kawai Aishatu ba za ta bar magani a ɗakinsa ba.
Huzaifa na dawowa ta yi saurin jifa da wayar ta miƙe da sauri. To masu saurare, bari mu dakata.